Har ila yau rundunar ta yi nasarar kama waɗannan matasa biyu da kuke gani. Sun shahara, sun ƙware wurin aika saƙonni ta waya. Idan sun san ko da yake waɗanda suka aika wa ɗin mutane ne waɗanda yake suna kusa da su, sun san sirrinsu. Wannan ya ɗau namba ya ba wa wannan, wannan ma ya ɗau namba ya ba wa wannan. Suka tura na farko dai Usman Abubakar da kuke gani ana masa laƙabi da suna Ɗan Gaske. Shekararsa 22, kuma yana zaune a wani ƙauye da ake ce masa Kambiri a ƙaramar hukumar Safana. Da Yusuf Ibrahim, wannan kenan, ɗan shekara 30, garinsu ɗaya. Yusuf Ibrahim, wannan Usman Ɗan Gaske. A ranar 9 ga wannan wata na Fabrairu sun kira wani bawan Allah Abdulbasiru Salisu wanda yake zaune a ƙauyen Shema da ke ƙaramar hukumar Dutsin-Ma. Sun kirawo shi a waya, sun razana shi, sun ba shi tsoro cewa su masu sata da garkuwa da mutane ne. Kuma idan bai ba su kuɗi naira 250,000 ba, za su zo su sace shi, wanda kuma a dalilin haka za su iya kashe shi. Ya ji tsoro ya kawo rahoto wurin 'yan sanda, kuma lokacin da muke gudanar da bincike Allah ya ba mu nasara aka kama su. Sun tura mishi da account number inda zai sa wannan kuɗi. Usman,
Ranka shi daɗe.
Ka yi bayani, ya sunanka? Ɗan yo gaba kaɗan.
Usman Abubakar.
Usman Abubakar.
Eh.
Shekarar ka nawa?
To nan dai na ga 22, amma ni shekara ta 18.
To.
Eh.
Ɗan Gaske.
Eh.
Ana ce maka da laƙabi da wa?
Usman Ɗan Gaske.
Ɗan Gaske. Me ya faru?
To abin da ya faru, Yusuf Ibrahim ya turo man da lamba akan zan kira Rufa'i ya turo mamu da kuɗi.
Ka buɗe baki.
Zai turo mamu da kuɗi. Akan muka ce idan bai turo da su ba za mu yi barazanar ɗaukar shi. Eh.
Sai kuma waye kuka yi wa?
Sai Abdul Basiru.
Shi kuma nawa kuka ce ya kawo?
Da farko dai aka ce 250,000, har muka dawo naira 70,000.
To yanzu ku kun san cewa laifi ne ka kira wani a waya ka ce ya tura ma kuɗi, in bai tura ba za ka zo ka sace shi?
Gaskiya laifi ne, amma mun san mun yi kuskure dai muna neman afuwa.
In ya turo kuɗin, me za ku yi da su?
To, ya ka cika ayi buƙatu da su.
To ka san cewa doka ta jihar Katsina cewa aka yi duk wanda aka samu da irin wannan laifin a yanke masa hukuncin kisa ko ɗaurin rai da rai?
Gaskiya muna neman afuwa.
Wannan sai ka bari sai an je gaban shari'a.
Eh, haka ne.
Ka zo kai. Ya sunanka?
Sunana Yusuf Ibrahim.
Yusuf Ibrahim. Shekara ka nawa? Ka buɗe baki.
Shekara ta 30.
30. Me sana'arka?
Ina sana'an waken suya da masara.
Kuma?
Da shinkafa muna kaiwa kamfani.
Da kuma me? Ai baka faɗi waccan sana'a.
Ni Ni malami ne, ina karantar da almajirai.
Kana karantar da almajirai. Almajiranka sun kai guda nawa?
26.
Suna ina yanzu?
Suna can Abuja, Sabon Wuse.
To me ya faru?
Abin da ya faru shine Usman ya tura mana Usman lambar Oga Rufai.
Eh.
Kan ya turo mana da kuɗi.
Aro ne? Bashi?
A'a, ba bashi bane.
Na meye kuɗin?
Gaskiya ba komai, iyaka dai da za mu ɗauke shi ne in bai turo ba, abin da muka ce mai kenan.
Za ku ɗauke shi. To laifin me ya muku da za ku ɗauke shi?
Ba wani laifi. Kawai dai cin amana ne, kuma masu yin wannan Allah Ubangiji ya shirya su in masu shiryuwa ne. In ba masu shiryuwa ba ne, Allah ya tona masu asiri. Wannan ma kuskure ne ya sa aka yi wannan. Saboda ba aikin mu ba ne gaskiya.
To mun gode, ka je ka zauna.